أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أسعد النبيين وإمام المرسلين، سيدنا ونبينا محمد صلى الله عليه وعلى آله وسلم، ومن دعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم الدين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna ma Allah subhanahu wa ta'ala godiya wanda ya ara mana rayuwa, ya ara mana lafiya, an muka riski wannan wata mai albarka, shine ainihin wata azumin Ramadan, wanda yau muna ranar Laraba, 1 ga watan azumin Ramadan, hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina shekara 1447, wanda ya daidai da 18 ga watan biyu shekara ta 2026 miladiya. A alal haƙiƙa wannan abu ne da ya kamata mu ƙara jaddada godiya ga Allah, domin Ubangiji subhanahu wata'ala ya mana ni'ima wadda ya kamata mu yi alfahari da ita. Qul bi fadlillahi wa bi rahmatihi fa bidhalika falyafrahu huwa khairun mimma yajma'una. Allah subhanahu wata'ala da ya ara mana rayuwa muka ga wannan wata, to ba mu ga watan ba shine Allah ya mana ni'ima ko kuma mun gode ma ni'imar Allah.
Bluetooth mode.
Malamai suke cewa al'ibratu bil kayfa la bil kam. Abin la'akari ta yaya waɗannan kwanakai muka yi su, ba wai mun yi kwanakan Ramadana ba. Shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa khairun nasi man tala umruhu wa hasuna amalu. Mafi alkhairin mutane shine wanda Allah ya yi tsawon rayuwa kuma aikin shi yayi kyau. Ba wai ka yi tsawon rayuwa ba ka ga Ramadana, a'a, da na ga Ramadana din ya nayi Ramadana din. Idan yana da kyau mu san cewa yana daga cikin alamar mun gode ma Ubangiji subhanahu wata'ala shine ya zamanto cewa ainihin mun san cewa wannan ni'ima ce da Allah subhanahu wata'ala ya mana, har Allah subhanahu wata'ala ya nuna mana ainihin wannan rana, kuma Allah subhanahu wata'ala ya nuna mamu yau ga mu mun zo wannan majalisi namu na tafsiri, ga mu yau a zaman mu rana ta farko ta wannan Ramadana na 1440 da 47. A mutuna ba mu kaɗai bane bare muke a wannan duniya, akwai wasu daga cikin ƴan uwanmu musulmai barawar haka muna tare da su, kuma ba su taɓa tsammanin ba irin wadda ranar za ta zo ba da su ba, amma kuma gashi wannan ranar ta zo ba da su ba. Kuma akwai da yawa daga cikin ƴan uwanmu musulmai waɗanda a irin wanga lokacin bara muna tare da su, amma kuma yanzu suna asibiti kwanci. Mu da Allah subhanahu wata'ala ya zaɓa, Allah subhanahu wata'ala ya kawo mu a wannan wuri, sai mu ma Allah subhanahu wata'ala godiya, mu ƙara jajircewa wajen biyayya ga Allah, wajen ɗa'a ga Allah, sai Allah ya daɗa mana daga falalarsa. Abu na gaba, malamai suka ce alfurasu la tadum. Damammaki da Allah yake ba ɗan adam ba su dawwama. Galibi dama su ɗaya take zo maka a rayuwa. In ka bari wannan damar ta kubce maka, to ba lallai bane ka ƙara samun irin wannan damar. Shi yasa daidai da kafirai a gobe kiyama ai za su nemi Ubangiji subhanahu wata'ala a maido su duniya. Allah zai ce masa awalam nu'ammirukum ma yatadhakkaru fihi man tadhakkara wa ja'akumun nadhir fadhuqu fama lil-zalimin min nasir. Kaga to dama idan ka sami ta kai aiki da ita. Ma'ana bana Allah ya gwada mana Ramadan, kuma kaga farkon Ramadan, kai in ɗora harin goman ƙarshe na Ramadan, a'a, in yi aiki da wanga ɗin, in goma tsakiya ta zo in yi aiki da ita, in goma ƙarshe ta zo in yi aiki. Ma'ana kai ya zama to muna jinkirin ibada, ina a sai goman ƙarshe, goman ƙarshe insha Allah jajircewa zani. A'a, baka da tabbas in ka kai goman ƙarshen, kuma in ka kai goman ƙarshen baka da tabbas in za ka iya samu, baka san yadda goman ƙarshen za ta zo maka ba. Shi yasa malamai suka ce lokaci guda uku ne: akwai wanda ya wuce, akwai wanda zai zo gaba nan gaba, akwai wanda muke ciki. Wanda ya wuce ka bar shi, tilka ummatun qad khalat. Wanda zai zo nan gaba bar shi hannun Allah, in ya zo sai a ga ya za a yi. Na yanzu din shi zaka aiki da shi. Wanga lokacin da muke kai in yi tunanin goman ƙarshe na Ramadana, a'a, Yanzu wanga goman farko, in ji Malam Bahaushe, goma na marmari. To wanga ya kamata ka yi ƙoƙari ka yi ibada. In Allah ya kai ka goman tsakiya, wata falala ce Allah ya datsa ma. In Allah ya kai ka goman ƙarshe, falala ce. To don haka mu yi duk iya yadda za a yi mu ribanci wannan lokaci. In yi ƙoƙarin ganin cewa wanga Ramadana ɗin nawa ya yi wancan Ramadana ɗin da ya shuɗe ta fuskar ayyuka na alkhairi da kuma nisantar abin da Allah baya so. Dama ta zo maka ka ƙi wasa da ita, to ɗan adam za ya yi nadama a lokacin da nadama ba ta mashi amfani. Mu duba lokacin da aka je yaƙin Tabuka, lokacin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya hita za a tai a fafata da daular Rumawa, wanda yaƙin Tabuka yana cin ɗaiɗaikun yaƙoƙi waɗanda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake bayyana ina zaya. Amma galibi in Annabi za ya zuwa yaƙi, Annabi sai ya yi juwaye mai kama da wanka. In Annabi za ya nan, sai ya ce masa sahabbai nan za a, saboda ka a samu munafikai su zo su ɓata abu. Amma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yaƙin Tabuka kai tsaye ce masa sahabbai ga inda za mu, saboda nisan tahiya, saboda cikin zahir rana, saboda kaza. Amma tare da haka munafikai sai da shiga shiga suka yi ruwa da tsaki suka ɓata abu, har suke ce ma ƴan uwansu munafikai: "La tanfiru fil har, kar ku fita cikin zafin rana." Allah ya ce manzo Allah sallallahu alaihi faɗa musu: "Qul naru jahannama ashaddu harran." Wata jahannama ta fi tsananin zafi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya je yaƙi ya dawo, munafikai na Madina. Sai Allah ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa ma waɗannan munafikan: "Fa in raja'aka Allahu ila ta'ifatin minhum fasta'dhanuka lil khuruj." Idan Allah ya maido ka gida lahiya bayan yaƙin Tabuka, malamai suka ce wannan albishi ne da ake nuna ma Annabi sallallahu alaihi wasallam a yaƙin Tabuka ba wanda za a kashe a cikin sahabbanka, duka za ku dawo gida. Inda ya ce fa in raja'aka Allah, idan Allah ya maido ka gida da kai da waɗanda ke tare da kai. Kuma idan ka kalli tarihin yaƙin Tabuka, za ka ga ba a gwabza yaƙi ba. An zo za a yi, Allah ya turo iska, Rumawa suka ji tsoro, suka tattara kayansu suka tahe su. To shine Allah yake ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, idan ka dawo Madina ka iske wata tawaga daga cikin waɗannan munafikan, fasta'zanuka lil khuruj, a nan gaba sai suka ce suna neman izinin ka ka ba su dama su ƙara fita wani yaƙi in za ka tahiya. Sai Allah ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam: "Faqul lan takhruju ma iya abadan wa lan tuqatilu ma iya aduwa." Ka ce ba ku ba ƙara hita tare da ni. In dai za ni hita, ƙawata ta taka ta bar Madina, to ku ba za ku taka ƙafa ku tare da ni ba. Walan tuqatilu ma'iya aduwa, kuma ba ku ba ƙara yaƙi tare da ni, mu yaƙi maki. Me yasa Allah subhanahu wata'ala duk ya haramta masu wannan? Yace: "Innakum raditum bil qu'udi awwala marra." Domin ko a marar farko, a karin farin, kun zaɓi ku zamna, ku je ku zamna. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da ya zo ya faɗa ma munafikai wannan aya, ya ce ba ku ba hita tare da ni, kuma ku ba ƙara yaƙi tare da ni. A nasu tunanin in an zo za a tahiya yaƙi, Annabi ya ce ku zamna. Wai abin da Allah yake nuna masa, sun yi asara, wanga yaƙi shine yaƙin ƙarshe na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ba su je ba. Allah ya haramta masa yaƙi, hita yaƙi tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Da lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam zai taya yaƙin Tabuka, da sun zuba Annabi sallallahu alaihi wasallam, da sun tsira. Amma sai suka kiya, sai suka yi aikin baban giwa. Shi kuma yaƙin Tabuka shine yaƙin ƙarshe. Kaga nan dama ce suka samu, ba su yi amfani da ita ba. To shi yasa duk lokacin da Allah subhanahu wataala ya baka dama, in baka yi amfani da ita ba, sai ka yi nadama. Azumi da Alƙur'ani, akwai alaƙa mai ƙarfi tsakanin azumi da Alƙur'ani, ta yadda dole azuminmu sai mun mai kwalliya da karatun Alƙur'ani in muna son mu tsira a gaban Allah. Azumi kaɗai ba zai sa bawa ya tsira a gaban Allah ba sai lokacin da ya haɗa shi da Alƙur'ani. Na farko dai kaga shi kan kanya watan ya samu daraja ne dalilin sabka Alƙur'ani. Shahru Ramadan allazi unzila fihi alquran. Kaga wannan ita ce alaka mai ƙarfi. Abu na biyu daga cikin alaƙar da ke da kwai tsakanin azumi da Alƙur'ani shine hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam: as-siyamu wal qur'anu yushaffi'ani lil abdi yawm al-qiyamah. Da azumi da Alƙur'ani za su ceci bawa a gobe kiyama. Sai Allah bai ce azumi kaɗai ba, sai ya ce as-siyamu wal qur'an. Da Alƙur'ani da azumi yushaffi'ani lil abdi yawm al-qiyamah, za su ceci bawa a gobe kiyama.
Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce fa yaqulu alquran, ko kuma kamun wannan fa yaqulu siyam, azumi sai ya ce ai rabb, mana'atuhu at-ta'ama wash-shahwati fi nahari Ramadan fa shafi'ni fi. Ya Allah, na hana shi ci, na hana shi sha, na hana shi sha'awa a yinin azumi, Allah ka bani ceton shi. A wannan lokacin Allah ba zai ba azumi ke ceton bawa ba. A yaushe manzo Allah ya ce wa yaqulu alquran, sai qur'ani shi ma ya zo ya tsaye ya ce ai rab, mana'atuhu an-nawma bil-layl, ya Allah na hana shi bacci da daddare. Anan ne malamai suka ce mai azumi lokacin da aka yi sanya ya karatun Qur'ani musamman a cikin watan Ramadan shine da daddare. Inna nashi'atal layli hiya ashaddu wata'an wa aqwamu qila. Kaga kuma anan alqur'ani cewa ya mana'atuhu an-nawma bil layli, ba cewa ya mana'atuhu an-nawma bil layli wan nahari ba. Ba wai dan ka karanta da rana ba baka da lada, kana da lada, amma wane yahi lada? Da daddare yahi lada. To alqur'ani zai ce ya Allah, na hana shi azumi da daddare, fa shafi'ini fihi, ka bani ceton shi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce fa yushaffa'ani, kaga su biyu sai a ba su ceton shi, wa da azumi da alqur'ani. To a wannan ne dole azumin ka sai ka hada shi da qur'ani. Azumi kadai ba zai ishe ka ya tsiratar da kai a gaba Allah ba sai lokacin da ka hada shi da mi da alqur'ani. Kuma haka zaka ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya hada su. Hadisin Abdullahi ibn Abbas, kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ajwadan nas, annabi ya yi kowa kyauta. In dai kyauta ce annabi ya yi kowa. Kuma lokacin da ya yi kyauta shine lokacin Ramadan, kuma a lokacin da Jibril ke zo mai suna bita alqur'ani. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam duk shekara a watan Ramadan mala'ika Jibril yakan zo su bita alqur'ani. Amma a wani Ramadan na ƙarshe da annabi zai yi, Allah bai ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shine azumin ka na ƙarshe ba. Amma Laraba suka ce allabibu bil isharati yafhamu, mai hankali da nuni yake ganewa. Ma'ana duk mai hankali akwai wani abin da zai, malam Bahaushe ya ce kukan kurciya jawabi ne mai hankali ke ganewa. Ko da mala'ika Jibril ya zo shi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ana sauka din Ramadana, sauka guda suke, ana mudarasa. Wani lokacin mala'ika Jibril ke karantawa, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam na saurare. Wani lokacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ke karantawa, Jibril yana saurare. To so sabka guda ake yi. A wannan shekarar sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ga za a saurin sauke Qur'ani kuma za a dawowa, sai wannan abin ya nuna ma annabi wani abu. Shi ma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya kama jikin shi, shine fasabbih bihamdi rabbika wastaghfirhu. Da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kama jikin ya a wannan shekarar, annabi shi ma da ya ga za a sabka alqur'ani so biyu, shi ma sai ya shiga itikafi kwana 20 tun watan azumin Ramadan. Da sai wata azumi yayi kwana 20 annabi sallallahu alaihi wasallam ya shiga itikafi. Amma a wannan shekarar da annabi ya ga waɗannan alamun sai ya shiga itikafi tun watan azumin Ramadan na da kwana, yana da kwana 10. Kaga ya itikafin kwana 20 kuma suka sauke alqur'ani sau biyu da Jibril alaihi salam. To shine a lokacin da yashi na Fatima, kamar yadda hadisin Ummu na Aisha ya nuna, ta zo gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, annabi ya tashi ya tarbo ta ya zamnar da ita. Aisha take cewa sun masarraha fa bakat buka'an shadida. Sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya mata rada, ya mata dimi cikin kunne, kus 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 kus. Ko da annabi kawai matan annabi sallallahu alaihi wasallam sai suka ga Fatima na kuka. Aisha take cewa ta yi kuka, kuka mai tsanani. To bayan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya tashi ya tafi, sai Aisha ta zo ta iske Nana Fatima, ta ce annabi sallallahu alaihi wasallam ya keɓance ki da wani sirri a tsakankanin matan shi. Ma'ana mu matan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba wanda annabi ya ma wannan sirrin sai ke. Wannan ke nuna kina da matsayi wajen babanki. Abinda nake so faɗa mani, meye babanki ya maki raɗa? Fatima ta ce a'a, ita ba za ta faɗi sirrin babanta ba. Aisha ta ƙyale ta. Bayan Allah ya karɓi rayuwar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, Aisha ta ƙara gama ta da Allah, ta ce ina gama ki da Allah saboda girman haƙƙi da nake da shi a kanki na ni matar babanki ce. Gaya mani meye babanki ya faɗa miki ke kuka? Ta ce amma ana amma al'an fa na'am. Ta ce amma yanzu zan faɗi inda baya duniya. Ta ce abin da yasa kika ji na yi kuka, mahaifina ne ya ce mani duk shekara mala'ika Jibril yakan zo su yi bita alƙur'ani so guda, amma bana ya ga sun yi bita alƙur'ani so biyu, an sauke so biyu, Yace yana tunanin ajalin shi ya kusa, yana tunanin cewa wani azumi ba zai zo iske ya ba. Kuma ka haka akai, wani azumin bai iske manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba. Inda ana Ramadan, aka yi Shawwal, aka yi Zulqa'ida, aka yi Zulhijja, aka yi Muharram, aka yi Safar, a Rabi'ul Awwal ranar Litinin 12 ga wata Allah ya karɓi rayuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kaga mahallin shari abin da nake son mu kai gare, kaga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ba da kulawa ga Alqur'ani. Kuma za mu ga yana daga cikin kulawar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ba da ga Alqur'ani, akwai alaka ta ainihin yawan sallah cikin dare, qiyamul layl. Yana daga cikin abin da ya hada alaka da ainihin Alqur'ani da kuma ainihin watan azumin Ramadan. Magabata sun kasance idan watan Ramadan ya zo, aje komi suke sai Qur'ani. Komi ba su karanta ba, daga Qur'ani sai tafsiri, kamar yadda Qatada yake. Imam Malik daga wata azumin Ramadan ya zo, komi ajewa yake, sai ya ce wanga watan watan Qur'ani ne, ku zo mu taimi ta karatu. Imam Malik maharracin Alqur'ani, amma tare da haka suka ce kana yaqra'u min al-mushaf, riƙe mushaf din yake yi kallo. Anan ne malamai suka ce ko ka hardace Qur'ani, abin da ake so ibada wata karatun wata azumin Ramadan, an so ka riƙe Alqur'anin ka buɗa kana karantawa, ya hilada da kai ta takara. Mala Anas, lokacin takara ai inda takara kan ana yin ta tarawihi, ana yi qiyamul laila, ana yi. To yanzu ka hidda ma kanka wani lokaci na ibada wanda za ka buɗe musafin, ka buɗe gaban ka, saboda wannan kallon musafin suka ce su ma wata ibada ce mai zaman kanta. To haka Imamu Malik yake. Imamu Zuhuri daga wata azumin Ramadana ya zo, sai ya ce to shikenan, babu komi, wanga wata ne na azumi da kuma ciyarwa. Shi yasa Imamu Shafi'i yake cewa na so a ce mutumin da yake koyi da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a watan Ramadana ya haɗa abubuwa guda biyu, karatun Alqur'ani da kuma ainihin kyauta. Yace iqtida'an bi Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, domin koyi da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. To haka zaka ga magabata da dama. Ɗauki Usman Ibn Affan. Usman bin Affan duk kullun sai ya sauke Qur'ani, duk kullum. Kuma shi wa aljanna bai da matsala aljanna. Mu ne ke da cikin lalura, ko ba haka malama ne? Mu ne ke cikin lalura. Shi Usman bin Affan ya huce sana aljanna. Idan nace ya huce sana aljanna, ba wai ya haikanta a shi matsala ba aljanna bace ba, saboda Allah ya riga ya bayar. Wuri ba ɗaya ba, ba biyu ba, ba uku ba, ba huɗu ba, zaka ji annabi yana zancen aljanna ga Usman. Dauki cikin mutane guda 10 da annabi ya zano, Abubakar fil janna wa Umar fil janna, na ukun waye? Wa Usman fil janna. Kaga ya samu. Dauki hadisi Abu Musa al-Ash'ari, lokacin da Usman ya zo yana neman izini ya shigo, mi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce? E izan lahu wa bashirhu bil janna. Ce ya shigo kuma kamar albishir dan aljanna ne. Kaga nan ma ya samu ta. Sannan kuma lokacin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo, sahabbai suna shan rijiyar Ruma. Bi'ir Ruma wata rijiya ce a Madina, wadda kusan ita ce rijiyar da ruwanta suke shayuwa suke da daɗin sha, duk sauran ruwan ba su da daɗin sha. To shine manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana zuwa sai ya samu bai rijiya, ya ce ka ba da wannan rijiyar taka, Allah ya baka rijiya a cikin gidan aljanna. Musulmi ne. Ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, wallahi ni talaka ne, ba ni da komi, kuma ina da iyali, in na ba da wannan rijiyar mi iyali na za su ci? Manzo Allah ya karɓi uzurin shi. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce masa sahabbai, man yashtari bi ira Ruma falahul janna. Wa zai je sai wannan rijiya ta Ruma yana da aljanna. Usman ya je sai. Kaga nan ma ya samu ta. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa man yashtari marbada bani fulan falahul janna. Wa zai je sai marbad? Marbad wani hili ne da ke gehen masallacin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. In sahabbai sun yi noman dabino, nan suke shanya dabino. To masallacin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai yayi kaɗan, ana buƙata a faɗaɗa ya. Shi kuma annabi sallallahu alaihi wasallam, yadda annabi sallallahu alaihi wasallam ke, shi annabi ba irin ma ba ne a kawo ayi aikin Allah. A shi annabi aikin Allah ma kuɗi zai ba da ayi, ba zai ce kullum annabi an fi a mal in annabi ya ce a ba da za a ba da, kuma masu wurin sun ba da, annabi ya ce a sayi dai. To shine annabi ya ce wa zai sai wannan hilin yana da aljanna, kuma Usman ya sayi. Yanzu ka diba masallacin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, duk in an yi ibada Usman yana da kamashi, saboda akwai wurin yadda ya sayi a ciki. Kaga nan ma ya samo ta. Wuri na biyar mu tsaya kan shi, inda wuraren da ya samo aljanna suna da yawa. Lokacin da za a taya yaƙin Tabuka, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce man jahaza jayshal usrat falahu aljanna.
Duk wanda ya tanadi rundunar da za ta taya ta yaƙin Tabuka yana da aljanna. Nan ma Usman ya kawo kuɗi, ya kawo kuɗi, ya kawo kuɗi. Da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ga abin da Usman ya kawo, sai ya ce ma darra Usman ma amila ba'da yau. Daga yau duk abin da Usman ya yi ba zai cutar da Usman ba. Ma'ana ko da Usman ma ya ce daga yau ya bar sallah ya bar komi, dan aljanna ne. To kaga wannan Usman ɗin wanda kaga dai kaya ya shi ka kaya, mai kuɗi ne, mai kaya ne, kuma kayan wallahi masu tsafta, masu kyau. In na ce masu kyau, na halaliya, masu kyau ne. Kuma bayan masu kyau ɗin kuma masu kyau kuma masu yawa. Inda Qurayshawa ma abin da yasa suke son Usman saboda kuɗin shi. Ka san wani lokacin ko ba a san ka, in kana da kuɗi sai amma da dabi da biyayya da da'a. Bayan ka wuce ka juya an ce alhajin kawai ya cika bura uba, amma dai kana zuwa ya bushi, amma kana tashi kuma ya zaga. To shi Usman saboda tsananin kuɗin shi ma, wai in Balaraba a Makka ba Qurayshiya tana son ta nuna ma ɗanta tana tsananin bala'in san shi, sai ta ce maka uhibbuka hubba Quraysh li Usman, ina son ka irin son da Qurayshiya suke ma Usman. To wannan ba dai tarihin Usman muke ba, wai me yasa na kawo wannan? Mu ga Usman baya da matsala aljanna. Duk da abubuwan da Usman yayi, yayi kaza, yayi kaza, yayi kaza, ga kuɗi, ga kaza, amma tare da haka Usman bin Affan kuma duk kullun sai ya sauke Qur'ani. Yanzu ni da kai ya muke? Ya matsayin mu yake wajen Usman? Ya matsayin mu yake? Kaga wannan me yake nuna ma? Sai ya nuna ma mazage damci. Imam Shafi'i shi kuma duk Ramadana sai ya sauke Alqur'ani so 60. Duk Ramadana sai ya yi sauka so 60, sauka ɗaya da sahi, ɗaya da mulki da daddare, duk Ramadana. Imam Ahmad shi ma so 60 yake sauka. Abu Abdullah At-Tunisi shi so 100 yake sauke Qur'ani duk Ramadana, so 100. To tambaye kanka yanzu aje ma masu 100, masu 60 ɗin, masu safiya, ɗauki irin su Qata, irin su Qatada ibn Da'amat as-Sadusi. Shi abin da aka rawaito Qatada yana yi duk kwana 3 na Ramadan sai ya sauke Qur'ani. Amma in aka zo goman ƙarshe na Ramadan, duk kullum sai ya sauke Qur'ani. To da za mu tsaya mu yi ta kawo nan wannan dimmi nake sai in nuna mamu irin yadda magabata suka ba Alƙur'ani muhimmanci cikin Ramadan, wanda mu ma a yau haka ya kamata mu. In kana iya duk kullum ka yi sauka, ka yi sauka. Wannan baya cin karo da hadisin Abdullahi ibn Mas'ud da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa duk wanda ya sauke Alƙur'ani ƙasa da kwana 3 bai fahimce shi ba. Malamai suka ce anan ana magana mutum ya ɗauke ya dimata ya dawwama akan haka. Amma in ya zamanto fi mausimu ta'at ne, lokaci ne mai falala, lokaci mai daraja, kamar lokacin Ramadan, kamar lokacin goman farko na Zulhijja, kaga waɗannan lokuta ne masu daraja, suka ce to ana hita cikin waccan ka'ida. A taƙaice dai mu yi ƙoƙari gaskiya mu ƙara alaƙanta kanmu da Alƙur'ani a cikin watan azumin Ramadan. In Allah ya ma baiwa da ni'ima, tana iya ka ɗauko Alƙur'ani nan tun daga bakarar ɗin shi har nasu ɗin shi. To gaskiya babbar asara ce a ce azumi ya zo ya wuce baka sauke Qur'ani ba, ka gama asara a rayuwa. Malamai suka ce in kana neman wanda ya asara a rayuwa shine wannan. Ya iya karance Qur'anin daga bakara hannasi, Ramadana ya zo ya wuce bai yi sauka ko guda ba, suka ce ƙarshen asara kenan. Suka ce in son samu ne, in so yakan zama samu, in ji malam Bahaushe, to ya kamata mutum ya sama kanya wannan wai rashin uwa ne ake uwar ɗaki, ka yi sabka uku cikin Ramadan, duk kowane 10 ka mai sabka, in ji malam Bahaushe, 10 na marmari ka mai sallah, ka mai sabka, 10 na wuya ka mai sallah, 10 na ka mai azumi, 10 na murnar sallah ka mai sabka. Shi ma sabka nawa kenan? Uku. Kuma in kana son ka yi sabka, wallahi ba ta da wahala, ba tare da ka ba kanka wahala ba yadda muke tunani. Yanzu ɗauki kana son ka yi sabka 10 farko, duk kullum ka karanta izihi 6, in kai kwana 10 nawa kenan? 60. Ba ka yi sabka guda ba? Kuma a izihi 6n nan ma bai cin ka awa 2 ba yiwa. In duk wanda aka ce izihi 6 ya yi awa 2 ga izihi 6, to sai dai wanda yana shan Ƙur'anin, Ƙur'anin na shan shi. Amma dai wanda zai iya shaya Ƙur'anin yanzu mala ana sai ya za a yi abin nan. Amma wanda innal lazina kafaru kafaru, wanda ko awa 100 yayi bai gama ba.
Amma wanda dai ya iya karantawa, ai ya kamata a ce duk nauyin bakinka, in dai ka san bakin, bai kamata a ce izihi guda ba minti 15 bai ishe ka karance shi ba. Haka ne ko, Malam Anas? In kana da gaugawa baki ma, ya kamata a ce minti 10 ka karance izihi guda, a zai minti 15. Kuma in ka tsara abin, kana iya ka sauke Qur'ani ba tare da kaga ka wahala ba. Kana sallah asuba, kakkata sai ka yi minti 30, 15 biyar gida biyu, ko ka karanta izihi biyu, tashi ta yakka. Bayan azahar ko bayan la'asar, wanda ka hirarar lokaci, yadda minti 30 ka karanta izihi biyu, nawa kenan? Hudu. Da daddare samu lokaci ka hidda minti 30, ko kamun sahur ko bayan sahur ko wani abu, ka minti 30, ka samu biyu, nawa kenan?
Shida.
Dan Allah, wanga wani abu mai daga gabas ne. Hirarraki yanzu ga azumi, hirarrakin da muke, wani wannan awan nan da za a minti 6 ga hila banza wohi zai kare. Yanzu kusan duk matasa yanzu sun maido majalisar dare. Kaji mutane na ihu, in kaji wani ihun sai ka ce wani bunsurun da ya shekara 7 daga birnin Kudus aka zo da shi. Mutum na ihu, kai sai ka razana, sai ka hito a ce ma wani ƙato ne. Kuma sai ƙarfe 2 na dare, malmakon ya je wallazina yabituna li rabbihim sujadan, a lokacin shi za a tsira balo kamar sun sha nono ɗaya da Messi. To ba asara ba ce wannan? Ma'ana Ramadana ya zo kai yadda yake a haka, yadda kake kamar Ramadana, cikin Ramadana shine haka kake, akwai asara. Don haka da ya ƴan uwa, mu yi ƙoƙari gaskiya mu ba Alƙur'ani kulawa sosai cikin watan azumin Ramadana. Abu na ƙarshe, ba dole sai ka sauke ba. Fattaqullaha mastata'tu. Ban kai inda za ni iya in sauke Qur'ani ba, karatu na bai kai can ba. Daidai inda ka iya ɗin, ita maimaita shi. Ko daga alam tara kaifa ka iya zuwa nas, ita maimaita ka. Alam tara kaifa min aljinnati wan nas, ka dawo alam tara kaifa min aljinnati wan nas, ka dawo alam tara kaifa min aljinnati wan nas. Abinda ake so ka samu lada duk harafi ɗaya lada 10. Yanzu ka duba wanda ya ɗauko Alƙur'ani daga Bakara zuwa nasu ɗin nan, lada 10 da harafi ɗaya. Dan Allah, la kana ya ƙirga ladar shi? Haka ya ƙirga. To a hika aiki, a hika falala, kuma ka yarda nan wurin ma baka samu rabanka ba, wahala ce. Yanzu ba zancen su Usman ba, ka ɗauki zancen tabi'ai da tabi'i tabi'ina da aka ba da kaza. An ko yanzu a wanga zamanin sai kaga akwai wani ɗin ya hika falala. Yanzu ba ga munan zaune ba, yanzu ba ga su daisa can Saudiya ba, yanzu ba yayi sallar isha'i ba mun yi. Yanzu sallar isha'in da ya mu sai mun yi isha'i 100,000 mu kamo ya talada, kuma ya hima kaya masu kyau. Kamar ganin yana kuka ya danna kaya, wallahi masu kyau. Wannan kukan da cikin kaya yake dumu dumu. Allah dan albashin shi ba kowane shugaban a Afirka wanda zai ɗauka albashin su dai. Duk kukan nan da yake kukan danna kaya ne da ya danne. To kaga an hika kaya, an hika jin daɗin rayuwa, an hika ibada, to ba mun yi asara ba? Kaga ya kamata in aka hika wanga ɓangaren, kai ma na wurin in an ɗibi na dahuwa, kai ma ka ɗibi na gashi. To mi dai nake so mu yi ƙoƙari mu alakantar da kanmu da Alƙur'ani. Wannan abu ne wanda yake mai kyau. Muna roƙon Ubangiji subhanahu wata'ala ya sa mu cikin ma'abuta Alƙur'ani. Ubangiji subhanahu wata'ala ya sa mu cikin waɗanda ainihin Alƙur'ani zai cece su a gobe kiyama. Kuma muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya ba mu ikon ainihin yin ayyuka ainihin na alkhairi a cikin wannan wata mai albarka. A idan ban manta ba, bara mun tsaya ƙarshen aya ta 169 a cikin Suratul Baqara. Inna ma ya'murukum bis-su'i wal fahsha'i wa an taqulu 'ala Allahi ma la ta'lamun. Yau kuma za mu tashi aya ta 170 ko? Aya ta 170, wa idza qila lahum ittabi'u. A mun dan yi tafsiri a goman farko na watan Zulhijja. Wanda duk shekara idan muka zo buɗe ko muka zo rihe tafsiri, jama'a sai su yi ta cewa ya kamata a ci gaba. Ni na san da duk labari ne. Allah, duk labari ne. Ka san mutanen mu yanzu kawai ba a yarda da Allah ba. A ce ma ka sa karatu sai an sa ka sa. Haka muka je rihe tafsirin azumi bara na wajen Sheikh Malam Abubakar Haddasana, jama'a suka ce a ci gaba sati sati. Malam ya ce ba ci gaban ba ne matsala, kun sha ku ce a zo a ci gaban kuma ku zo ku ƙyale ni, kuma yanzu ma ko an san ba ku zo. Kuma haka jama'an mu suke.
Nan wurin an kai shekara 5, duk in za mu da tafsiri sai a ce malam sati sati. Na ce ko dai ku bar mu a haka, Ramadana Ramadana na soja marmari daga nesa. Goman farko na Zulhijja na tsara wani karatu da zani wata daura, da muka zo karatun da muka ida ma da mutum uku muka ida. Daga ni sai alaran mu sai Ammar sai mutum ɗaya biyu, wata ran yau zo gobe dole mu muka tsaye da karatun. To shi yasa wancan karatun da muka yi ba zai shiga cikin lissafi ba, dole mu dawo baya inda karatun wagir wagir ya zama. Ni ma da na gaba jama'a, ni ma karatun yadda aka dama ta a shata a haka haka ne ta kamsa abuna in ta haka eh haka take gare ni. To shi yasa insha Allah ta'ala za mu dasa kan aya ta 170. Bismillah mala Anas.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وإذا قيل لهم اتبعوا ما أنزل الله قالوا بل نتبع ما ألفينا عليه آباءنا أولو كان آباؤهم لا يعقلون شيئا ولا يهتدون.
Allah ya ce wa idza qila lahum, kuma idan aka ce musu ittabi'u, ku bi ma anzalallahu, abinda Allah ya saukar, qalu, sai su ce bal, a'a, nattabi'u, za dai mu bi ma alfaina alaihi aba'ana, abinda muka sami iyayenmu akan shi. Allah ya ce awalau kana aba'uhum, yanzu wai ko da iyayen nan nasu yanzu la ya'qiluna shay'an, ba su hankalta komi, wala yahtadun, kuma ba su da shari'a, za su bi abin da iyayensu suke akai. Kaga nan wata ɗabi'a ce ta kafare Allah subhanahu wata'ala yake nuna mu, kamar yadda al-Imam Ibn Kasir yake cewa wa idza qila li ha'ula'il kafarati, idan aka ce ma waɗannan kafiran minal mushrikina, daga cikin mushrikai, ittabi'u ma anzalallahu ala rasuli, ko ba abin da Allah ya saukan ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, watruku ma antum alaihi min ad-dalali wal jahl, ko bar abin da kuke akai na bata da jahilci da wauta. Qalu fi jawabi zalika, sai su faɗa wajen ba da amsa akan hakan, bal nattabi'u ma wajadna alaihi aba'ana, a'a, za dai mu bi abin da muka iske iyayenmu akai na bautar gumaka da haɗa Allah subhanahu wata'ala da wasu mutane da wasu ainihin gumaka. Al-Imam Ibn Kasir yake cewa sai Allah subhanahu wata'ala ya faɗa domin ya masa inkari, sai ya ce awalau kana aba'u, wai shin yanzu za ku bin iyayenku ku yi koyi da su, ko da iyayen naku sun zamanto la ya aqiluna shay'an, ba su hankalta komai, ɗuɗɗuɗɗub suke, wala ya hata duna, kuma ba su da shari'a, ma'ana ba su da alfahamu, ba su da alhidaya, ba su da fahimta, kuma ba su da shari'a, za ku iya ku bi su a hakan ga? Kaga nan Allah subhanahu wata'ala zargi ne ainihin yake ma ainihin waɗannan mutane. Wa idza qila lahum, idan aka ce musu, anan kaga lamiri ne, kuma sai ba a faɗi ba idan waye ce musu, da sai a faɗi wa idza qila lahum, kaga bina lil mashhur, ba a san wanda zai faɗa masu ɗan ba. An dai ce idan aka ce musu, idan waye ce musu, kuma su waye ɗin idan aka ce musu. Ayar Qur'ani ba ta yi bayani ba. Kamar da Allah subhanahu wata'ala yake cewa wa idza qila lahum aminu kama amana an-nas qalu anu'minu kama amana as-sufaha. Idan aka ce ku yi imani kamar yadda mutane suka yi imani, ana ne kamar yadda sahabbai suka yi imani, annasu ana ne sahabbai, sai ce mu za mu imani kamar yadda wawayen nan suka yi imani. Kaga nan ma ba a haɗu wanda ya ce ma. To amma idan ka kalli sayaƙin aya, waye Allah ya turo? Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kenan wa idza qila lahum, idan shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa musu, su mushrikan Makka. Wa idza qila lahum, anan malaman tafsiri sun yi saɓani wanga lamirin gawa zai koma. Wasu suka ce yana koma ga ahlul kitabi, wasu kuma suka ce a'a, lamirin yana komawa ga mushrikan Makka. Kamar in maka kalli Imam Ibn Jarir at-Tabari, shi yana ganin cewa wanga lamirin wa idza qila lahum ittabi'u, idan aka ce ku bi, to yana komawa ne zuwa ga ainihin ahlul kitab.
To amma da yawa daga cikin malamai sun mai Imam al-Tabari raddi kan wannan magana cewa idan ka kalli siyakin ma ana magana da mutanen Makka ne. Kenan wa idza qila lahum a nan ana nihin mushrikan Makka, ba Ahlul kitabi ba, domin ba ana magana ba ne nan da Ahlul kitabi. Nan siyakin ayoyin ana magana da mushrikan Makka ne, kamar yadda sauran ayoyin za su nuna mana. To shine Allah ya ce wa idza qila lahum, idan aka ce musu ittabi'u, ku bi, ma anzalallahu, abin da Allah ya saukar. Anan sai Allah bai faɗi me ya saukar din, ya dai ce ittabi'u ma anzalallahu, ku bi abin da Allah ya saukar. Ma ismul mausul ce, wanda ismul mausul kuma a Larabci yana iya ɗauka abu ɗaya, yana iya ɗauka abu biyu. Ta iya yiwa ya zamanto wa idza qila lahum ittabi'u ma anzalallahu, idan aka ce masu ku bi abin da Allah ya saukar, ta iya yiwa wannan abin da Allah ya saukar abu guda ne. Kuma ta iya yiwa wa idza qila lahum ittabi'u ma anzalallahu, idan aka ce su bi abin da Allah ya saukar, ma ɗin nan anzalallahu, abin da Allah ya saukar, ta iya yiwa ya zamanto abu biyu. Yanzu kai tsaye ba zan ce ma anzalallahu abu ɗaya ba ne, kuma kai tsaye ba zan ce ma anzalallahu ba abu biyu ne. Sai na nemi wani bayani na Alƙur'ani, wasu ayoyi da hadisan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wanda za su ƙarfafa mana in gano abu ɗaya ne ko abu biyu ne. Mu dai mun san akwai abin da anzalallahu. Inda nan da a ce Allah bai saukar din ba, ba zai ce wa idza qila lahum ittabi'u ma anzala. Kaga anzala ya saukar, ba yanzu ba, can baya. Da zai saukar ne sai ya ce wa idza qila lahum ittabi'u ma sayanzilullahu. Idan aka ce masu ku bi abin da Allah zai saukar, kaga da sai mu ce a ba amma saukar ba. Amma ma anzalallahu wannan ke nuna an saukar din. To a nan galibi masu inkari kan hujjiyar sunnan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, kan cewa hadisin manzo Allah ba zai zama hujja ba, kuma wanda wannan aqida ce wadda take rubabba aqida, gurbatacciyar aqida wadda ta saba ma Alqur'ani kwata kwata. Alqur'ani yayi bara'a da masu wannan aqida, kuma yanzu zaka ga wannan aqida yanzu ita ce ta taso kai, wanda zaka ga yanzu wani na nan, wani sakare wanda bai ma san ciwon kanshi ba, yana nan yana ta ganin wai kamar wani abu ne yake yi, shi kawai duk abin da ya abin dariya ne. To alhamdulillah malamai ba su ƙyale shi ba, an yi ta rubuce-rubuce akan wannan mas'alar. A taƙaice dole ne malamai masu wa'azi, malamai masu tafsirin Alkur'ani, musamman a wannan watan da imanin jama'a dai ya hau, suna zuwa wajen karatuttuka. Ya ce na'am. To dole sai an hito da martaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, al'umma ta san nan, a san kuma meye aikin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam game da aikin da Allah ya dora mashi. Dole a san wannan. A nan wa idza qila lahum ittabi'u ma anzalallahu, idan aka ce ku bi abin da Allah ya saukar, mu so mu ce abin da ya saukar abu ne guda biyu, Alqur'ani da hadisi. Mu wannan ita ce aqidar mu, kuma ita ce aqidar Qur'ani, kuma ita manzon Allah ya rayu da ita. Kuma na yi imani duk wanda bai rayu da wannan aqida ba, ba zai shiga aljanna ba. Na yi imani da wannan. Wannan ita ce aqida ingantacciya. Shi yasa ma Imam Shafi'i har littafi yake cewa abin nan yana magana kan shiga aljanna, cewa wai wanda bai yarda da aljanna ba, yarda da hadisan manzon Allah, ya shiga aljanna ko bai shiga aljanna ba? Yace miftahul jannati fi ihtiyaj bis sunnah. Mabudan aljanna, a buɗe ma aljanna ka shiga, sai ma ka yarda da hadisin manzon Allah hujja ce tukuna. In baka yarda ba, kai wannan ba da kai ake ba. To wannan aqidar dole ne al'umma musulmi mu tashi mu tunkuɗe ta. Kuma dole al'umma musulmi mu tashi mu yi karatu. Abin da zai nuna maka har yanzu al'umma mu jahilci ya mamu yawa. Da ana karatu, da wani rubabbe mai irin wannan aƙida bai zuwa ya tada mamu da hankali. Amma da yake ba a karatu, sai ka wallahi wancan wallahi yana da gaskiya, ni ya rikita ni. Kai dai san babu kamar ya rikita ka. Inda kana karatu, masu karatun ya rikita su, ya rikita su ba. To a nan ittabi'u wa idza qila lahum ittabi'u ma anzala Allah, idan aka ce su bi abin da Allah subhanahu wata'ala ya saukar, a nan wurin ya fuskanci Alqur'ani da hadisi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ala inni utitu alqur'ana wa mislahu ma'ahu.
An bani Alqur'ani da kwatankwacin Alqur'ani tare da shi. Wa anzalna ilayka dhikra litubayyana lin-nasi ma nuzila ilayhim. Kaga azzikr shay wal bayanu shay'un akhar. Wa anzalna ilayka dhikra, mu muka saukan maka da Alqur'ani, domin azzikr ana nihin Alqur'ani. Kamar ka ce Allah dan me ka saukan mu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam Alqur'ani? Sai ya ce li lamut ta'lil, lamul ajal. Dalilin da yasa na saukan mai Alqur'ani dan yamma mutane bayani abin da aka saukan musu. To me hadisi? Annabi ya bayani ma. Yanzu kai annabi ya fasara Alqur'ani baka yarda ba, kai ka zo ka ce mana ga fasara, kai uban wa ya aiko ka? Ya ce wallahi akwai rashin hankali. Yanzu nan mara ɗaya, yanzu yau sai a ce ana taro, sai gwamna ya bani wasiƙa in je abin nan, ya bani takarda discours in je in karanta. Na zo sai ka amshe, sai ka ce ga wanda za ni karanta, kuma in je in yi mana a madadin gwamna. Kai wa ya aiko ka? Kamar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da aka ba ka kaddara ma Allah bai ce litubayyana lin-nasi ba, kawai mi koma annabi Qur'ani aka yi, Jibril ya juya ya tahiya kai da kai da annabin wa zai gano me ake ni? Kai da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam zai gano me ake ni? Kuma kai nabi larabcin da kake takama da shi baka san komai ba a harshen larabci, banza wohi ne. Li'irabi wanga aka baka shi baka iya yin shi. Shi kuma Alqur'anin nan balarabi ne, inna anzalnahu qur'anan arabiyyan, balaraban Alqur'ani ne. Shi yasa Umar ibn al-Khattab, in ma baka iya harshen larabci ba, Umar ibn al-Khattab cewa ke kakkai magana cikin Qur'ani domin kwaba za kai. Shi yasa Umar ko ganin mutum ya yana magana da harshen lashi yana kuskure na grammar, Umar kashi yake ba mutum, yace saboda so yake bata Qur'ani. Abu Musa al-Ash'ari ya rubuto ma Umar wasiƙa, sai ya rubuta min Abu Musa, wanda ba Abu Musa al-Ash'ari, secretary ɗin ya ne ya rubuta, katib ya rubuta cewa min Abu Musa. Kaga duk wanda ya san harshen larabci ya san kusa me ya kamata ya ce min Abi Musa. Umar ibn Khattab yana karanta wannan wasiƙa, sai ya rubuta ma Abu Musa al-Ash'ari wasiƙa, yace anidrib katibaka sautan wastabdilhu bi ghairi. Wannan secretary din naka a ɗauga mai kashin tsiya kuma a canza shi. Ya za ya ce mun min Abu Musa? To Alƙur'ani in baka san harshen larabci ba, wahala za ka yi. Ba kai da kake kidahumi ba baka san larabci ba. Sahabban da suka tashi cikin larabcin da suka yi alki da Alƙur'ani akan fahimtar su ta larabci, gehe suka buga. Lokacin da ba a samu abin da ake ce ma al-ihtikakul lughawi, tadakhulul lughat, wanga yaren ya shiga cikin wanga yaren, wanga kalmar ta yaren gace ta shigo ga lokacin da addinin musulunci ajamawa suka shigo. Idan aka ce ajamawa, su ne waɗanda ba larabawa ba, duk suka shigo, sai aka yi ta samun kalmomi na aro, wanda kuma ka'ida ce sananna a duniya, duk yare in yana son ya haɓaka dole sai an sami yana da kalmomi na aro. To amma larabci shi ba ya buƙatar kalmar aro. To wannan sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam tun kamun a samu wannan abu, amma da suka yi aiki da Alƙur'ani suna ganin ga fahimtar su, sai ba su yi daidai ba. Ɗauki Adi ibn Hatim da Allah yake magana kan sahur, fakulu washrabu hatta yatabayyana lakum al-khayt al-abyad min al-khayt al-aswad min al-fajr. Ku ci ku sha sai ya bayyana gare ku wanga farin zare ne, wanga bakin zare. Me yake yi? Kawai sai ya samu farin zare da bakin zare ya aji, inda haka aya take. Sai ta ɗarka abincin shi, bai barin sahur sai ya gano wanga fari ne, wanga baki ne. Kuma sahabi ne, kuma balarabe da ya aiki da fahimtar shi. Sai da ya zo wajen manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah ya ce kai, mu ba haka muke kayan mu ba. Abinda ake nihi alkhaytul abyad, farin zare, shine ainihin hasken alfijir da zai ketowa. Bakin zare shine sauran bakin duhun dare da ke da kwai. Kaga ya auna da fahimta, kaga ga yadda bai buga daidai ba. To ya za a yi yau wani ya zo, duk wanda za ka zo ka ce ka fasara Alkur'ani, akwai ka'idodi kamun ka zo ka fasara Alkur'ani da yaranka, ka ce kai ka ishe kanka, ba ka buƙatar duk tafsiran da malamai suka yi. Yanzu muna son mu tambaye ka, waƙoƙin Larabawa na jahiliya, waƙa mutum nawa ka hardace? Inda dole larabcin duk tafsirin da ka ɗauka za a fasara ma kalma sai ya kama wai ya isa shadi da wancan waƙen na Larabawa. Ɗauki Qurtubi, ɗauki Tabari, ɗauki waye, ɗauki Adwa'ul Bayan, ga suna za a fasara ma gaba guda sai ce ma wane ya ce, Imrul Qais ya ce, Antara ya ce, waye waye waye. Wata waƙan ma ba tsaci, Amma ba batsa ake kallo ba, a'a, kalma ce ake kallo, sai kaga an sanyo ta cikin tafsiri. Batsa ce, amma kalma ce ake. To kai duk waɗannan waƙen guda nawa ka haddace? Akwai abin da ake cewa al-mu'allaqat, da nawa ka haddace? Littafi na nahau nawa ka sauƙi? Ko ajrumiya, sharhi nawa kai na ajrumiya? Balantana ka ce ka sa harshen wanda zaka ji wani lokaci mai irin waga aqida ma sai kaga ayan ma yana neman ta ya ja ta tana jaye shi, bai ma haddace Qur'ani ba, duk labari. Amma in ya zo ya ja aya sai a ce ai ya ji ilimi. Me ya ji ilimi? Gardama ce fa da hayaniya. Ya ɗauko ittabi'u ma unzila ilaykum ma farratna fil kitabi min shay'in, shikenan sai ka ji ana kawai ya ji ilimi, ya ji hayaniya dai da hauka. To wannan wallahi dole sai mun tashi mun yi karatu. Addinin nan, Qur'anin nan ha, hadisan nan ha, ba Abubakar da Umar da Usman za su zaba da Bukhari. Bukharin nan guda ɗaya ya tai bai dawowa. Muslim ɗin nan ya tai, kusa kusan nan Albanin nan ya tai. Cikinmu ne ya kamata a samu Bukhari, a samu Muslim, a samu Albani, amma ba da kwance ba, ba da kwance ba. Ɗauki Bukhari, ku yadda mana Bukhari da Muslim, ɗauki Tirmizi, ɗauki waɗannan sunanun arba'a ɗin nan, har yanzu suna buƙata a masa aiki. Har yanzu, har yanzu suna buƙata a masa aiki, amma mun ki. Har yanzu suna buƙata a zo, ya za a yi a zo a masu aiki, takamaimai aikin kaza kaza kaza, duka ba a masu ba. To gaskiya sai mun tashi tsaye. Addinin musuluncin nan yana da 'yan raraka ta ko'ina, na waje da cikin gida. Ɗayan biyu ne: ko mu tashi mu ga yadda za a yi mu kare addini ta fuskar ilimi, ba hayaniya ba, ko kuma wallahi in muka kiya, wa in tatawallaw yastabdil qauman ghayrakum thumma la yakunu amsalakum. Allah sai ya jaye mu ya kawo wasu, kuma wanda zai kawo ba san zama irin mu ba. Wallahi bayan da za a yi ka fahimci Alqur'ani baka ba hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba yi ba. Nan ittabi'u, wa idza qila lahum ittabi'u ma anzala Allah, dole ka yarda hadisan annabi na ciki sallallahu alaihi wasallam. Me hadisi? Yanzu shi duk wanda ke hayaniya bai yarda da hadisi ba, me yake karantawa? Alqur'ani. Haka ne? Alqur'ani ne yake karantawa. Yau in dai ka yarda da Alqur'ani, ka yarda da hadisi. Yau ina kasancewa ga Alqur'ani? Waye kama Alqur'ani? Waye kama Alqur'ani? Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi yanzu aka ce waye kama Qur'ani nan, ina ga waye shi malamin shi? Shi wa malamin shi gawa malamin shi har a dangane Annabi sallallahu alaihi wasallam ya karanta masa ya wannan shine hadisi ba. Ya miya hadisi? Ya za a ka ce ka yarda da Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya kawo maka Alqur'ani, amma sauran duk bayanan baka yarda da su ba? Afa tu'minuna bi ba'd alkitabi wa takfuruna bi ba'd, fama jazaa'u man yaf'alu dhalika minkum illa khizyun fil hayatid dunya. Yanzu kai za ka yarda da sauran abin, baka yarda da sauran ba. To aqida ingantacciya, hadisan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam hujja ce karara. Wannan ba su ɗaya ba, ba su biyu, mun sha wannan bayanin. Me yasa kawai za mu maimaita? Saboda aqidar nan tana ta shigowa, kuma matasan mu sai karɓar ta suke, matasan mu sai karɓar ta suke, musamman lokacin da aka yi suna ɗan tsallaka wannan boda su je su kai su dawo, su dawo da kuɗaɗe, duk suka yi ta karɓo wannan aƙida a can. To wannan ba aƙida ba ce ta ƙwarai, ba ingantacciyar aƙida ba ce. Hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam hujja ce. Yadda Alƙur'ani yake hujja, haka hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake hujja. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shi aka ma bayanin Alƙur'ani, shi kuma yi man bayanin ga yadda Alƙur'anin yake. La tuharrik bihi lisanaka lita'jala bihi, inna alaina jam'ahu wa qur'anahu, fa idza qara'nahu fattabi qur'anahu, thumma inna alaina bayanahu. Bayanin ne Alqur'ani ya shine hadisi. Alqur'ani ya ma magana baka gane ba, sai ka zo hadisi ya ma bayani. Shi Alqur'ani magana ce dalla dalla, kuma Alqur'ani magana ce ke baya zuwa ya tama dogon surutu. Alqur'ani shi taƙaice ma ke, saboda akwai wanda aka turo ya ma filla filla, shine wa ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. To yanzu in nace ban yarda da fasarar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, amma na yarda da fasarar wani, to shi wannan nan waye shi? Waye shi? In dai har Annabi sallallahu alaihi wasallam bai iya fasara mana Alqur'ani sai wani, to shi wannan wani waye? To wallahi wannan aqida ba aqida bace ta ƙwarai. Mu yi ƙoƙari mu nisanci wannan aqida. Ayoyin Alqur'ani, hadisan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sun nuna wannan. Wa anzalna ilayka alkitaba wa anzalna ilayka dhikra litubayyana lin-nas wa anzala Allahu alayka alkitaba ko wal hikmata.
Kaga wa anzalallahu alaykal kitaba wal hikma, haka ne kuma lanas? Allah ya sauka maka da Alqur'ani da hikima. Me zaka ce mana ga hikima? An sauka mai da Alqur'ani da hikima, shi ya saukar. Yadda ya ce nan ittabi'u can a cikin Suratul A'raf, na yarda ya ce ittabi'u ma unzila ilaykum min rabbikum wala tattabi'u min duni, na yarda. To amma ya zaka fasara mana ka ce wala tattabi'u min dunihi ko hadisi ka abi? To nan ya ce wa anzalallahu alaykal kitaba wal hikmata. Ya zaka fasara mana da wannan hikima? A Allah ya ce menene fa man fa bi ayi hadisin ba'dahu yu'minuna, ina shi. Amma Allah subhanahu wata'ala ya ce Allahu nazzala ahsanal hadis. Shi ya zaka ce mana wurin? In ka ce ba hadisi na ake ni ba, kai can waye ce naka ake ni? In dai ka yarda fa bi ayyi hadisin ba'da yu'minu, hadisin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, na sallama. Ni kuma sai in ce maka Allah ya ce zarni wa man yukazzibu bi hadzal hadis sanastadrijuhum min haythu la ya'lamun wa umli lahum inna kaydi matin. Zaɓo wanda kake son ka zaɓa, ba san zuciya ba ne. Mu je, na iya ne ba. Ai haukan kowa mahaukaci ne, kawai ƙoƙari ne muke mu zama masu kaya. Ya akwai wanda ba bigi baro sai ka ka zama bigi baro. To don haka tsakani da Allah mu tashi makaranci addini. Kuma iyaye waɗanda Allah ya ba ku ɗaya, wallahi aiki ne shashawura akan ku wallahi wajen karatun aya, saboda wanga lokacin juyin hali ke da kwai. Babban matsalar da ake fama da ita, malamai da yawa suke ba a samun relief, shine matsalar, shine rudanin da duniya za ta shiga. Malamai ta yawa suke ba relief, duk wanda ya tai ba a samu a madadin ya, duk wanda ya tai ba a samu a madadin ya. Kaga daga nan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ittakhadha an-nasu ru'usan juhalan, yanzu jahilai su za su jarra gaba. A tambayi bai san ba, bai ce bai sani ba, a sai ya ma'ana ya san ma'ana, wace ma'ana me kaka bani wani ma'ana? Ga mani me hukunci ma'ana, ba ni iya gane ma'ana. Kawai ga mani ya halatta ko bai halatta ba, sunna ce ko biɗa ce. Amma kai ta yawo da ni har a ƙarshe ma in ga in rasa gano, in kasa gano ina zaka ba shi ne ba. Ka sani ka sani, baka sani ba ban sani ba, kawai Allahu a'lam. To wannan dole sai mun kalli wannan aqida. Har yanzu muna bisa kan wannan aya, lokaci yayi. Abinda muka faɗi daidai Allah ya ba mu lada, kuskuren da muke Allah subhanahu wataala ya yafe mana. Allah ya ɗaukaka addinin musulunci da musulmai, ya kaskantar da kafirci da kafirai. Allah ya haɗa al'ummar musulmai akan bin littafin Allah da bin sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Muna roƙo Allah ya biya mana buƙatun mu na alkhairi, da abin da ya mana tsanani Allah subhanahu wataala ya kawo mana sauƙi. Allah subhanahu wataala ya kawo mana sa'ida. Allah subhanahu wataala ya kawo mana tallafi. Wannan wata da muke ciki, muna roƙon Allah subhanahu wataala ya tabbatar mamu da duk alkhairan da ke da kwai a ciki. Duk matsalolin da muke fama da su, muna roƙon Ubangiji subhanahu wataala ya sa wannan wata ta da dukkan matsalolin da muke ciki. Yanayin da muka samu kanmu, musamman 'yan kasuwanmu da suka sami ibtila'i a nan babbar kasuwa, wanda na ainihin wuta da muka samu, muna roƙon Allah ya mai musu gurbi kan wurin. Abinda suka yi asara na dukiya, Allah subhanahu wataala ya mai musu gurbi. Allah ya ba su haƙuri, Allah ya ba su juriya, Allah ya ba su dangana. Allah subhanahu wataala ya sa hakan ya zama kafara ne daga ainihin zunubansu. Allah subhanahu wataala ya sa hakan ya zame musu ƙarin matsayi a wajen Ubangiji subhanahu wataala. Kuma abinda suka yi asara na dukiya, Allah ya mai masu gurbin shi. Allah subhanahu wataala ya ƙara masu fatahi. Sauran kuma ainihin 'yan kasuwanmu da kasuwanninmu duka, muna roƙo Allah ya kare mana su. Allah subhanahu wataala ya kare mana su. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina azaban nar. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.